A labarin da muke samu yanzu yanzun nan, a yau ranar Asabar, wata babban kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Bauchi ta ba da belin babban malamin nan, wato Dr. Idris Abdulaziz, kuma malamin zai koma gida cikin iyalansa da zarar ya cika sharaɗin belin. Dr. Assalafi ya wallafa wannan labarin a shafinsa na Facebook, a inda aka jiyo shi yana cewa: Alhamdulillah, yanzun nan alƙalin kotun Upper Shari'a Court da ke Bauchi ya ba da belin madugun jaddada sunna na Afirka, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz. Da zarar malam ya cika ƙa'idojin belin, zai koma gidansa a yau insha Allahu. Alhamdulillah. Idan za ku iya tunawa, tun dai cikin azumin da ya gabata ne ake ta wannan turka-turka, yayin da maganar tauhidi ta jawo aka kulle malamin tsawon sati guda, daga baya kuma aka ƙara kulle shi tsawon wata guda. A yanzu dai malamin ya sami beli daga babbar kotun shari'ar Musulunci da ke Bauchi. Maganar tauhidi ce dai ta jawo aka kulle malamin, a yayin da aka jiyo shi yana cewa:
Watu zakata, kuma ku ba da zakka na haƙƙin dukiyoyinku. Wa tasimu billah, ku riƙi ya igiyan Allah, ku riƙe Allah. Duk wanda yake son ya riƙo mai taimakonsa, mai fitar da shi daga duk wani fitina ko musiba, to riƙi Allah. Domin me? Huwa maulakum, dama Allah shine majibincinku, shine waliyinku. An gane? Kai fa ni'mal maula, madalla da wannan majibinci, mu kan madalla da shi. Kuma wa ni'man nasir, madalla da wannan mai taimako shine Allah. Ba mu son taimakon Inyasi, ba mu son taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimakon sa. Karewar ta kenan. Taimakon wa muke so? Saura kuma a je a fassara maganar tawa. La ilaha illallah. Kun ji wai bai son taimakon manzon Allah ma. To nawa kake so? Na Allah. Manzon Allah shi da kansa ya ce wa iza sa'alta fas'alillah, in zaka roƙa ka roƙi Allah, bai ce ka roƙe shi ba. Wa iza sta'anta fasta'in billah, in da ka nemi gudumawa, agaji, ka nema ga Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke neman taimako, ba manzon Allah ciki. Wannan shine gaskiyar magana. Amma su yan bidi'a gani suke wai wani abun gwadi ne a cewa ana neman taimakon manzon Allah. A'a, manzo Allah ya taimaka mana wajen zuwa da musulunci, ya kuma karantar, Allah saka mana alheri. Amma maganar da muke yi, in mun shiga musiba, mun shiga bala'i, anan kuma zai taimaka mana? Allah ne. Dan ku banci ne irin taimakon da muke nufi. Amma duk wanda ya maka abun alheri ya taimake ka. Yanzu ko kuɗi na baka, ina taimaka maka, balle na baka hanyar shiga aljanna, ina taimaka maka. Amma yanzu dan na ɗauki kuɗi na baka, shine kuma ka shiga musiba ka kira ni? To mai hankali ya gane inda aka sa gaba. Haka idan yan bidiya kun je kun yi rudu, ku je da rudunku. Mai hankali ya san me muke nufi. An gane wannan? Yawa, ci gaba. Amin. To mun gama fa, da mu je sabon sura kuma. Wannan sura, Suratul Mu'minuna, tana da wasu siffofi wadda wannan siffofi na muminai in baka hada su ba, to kar ka sa kanka a cikin su. Siffofi ne sun kai akalla 10. Kun gane? Yawwa, Suratul Mu'minuna, ku tsaya ku ji siffofin ɗaya bayan ɗaya. In wannan siffofi baka hada su ba, ko baka hada majoritin su ba, to kar ka yi tsammani zaka je aljanna, wuta zaka tafi. Allah ka tsare mu. Ci gaba malam, ci ga a gurguje.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qad aflaha al-mu'minun.
To kun ji Allah ya ce qad aflahal mu'minun, mu'minai sun rabauta, mu'minai sun samu babban rabo. To su waye su? Su ne yanzu za a faɗa mu'minan da yanzu a faɗe su da suka rabauta ɗaya bayan ɗaya, je ka.
Alladhina hum fi salatihim khashi'un.
To ka ji siffar mu'minan na ɗaya, alladhina hum fi salatihim khashi'un, su ne wanda suke da khushu'i a sallah, wato bi ma'ana suna kaskantar da kansu, suna tsoron Allah. Sallan su ba ta tafiya wajen tintintinin abubuwa na duniya, a'a, hankalinsu da tunaninsu yana wurin Allah, sun kaskantar da kai, suna da khushu'i. Khushu'i shine ka kaskantar da kanka zuwa wurin Allah, da tunaninka da kominka ya koma wurin Allah lokacin da kake sallah. To ka zama kenan khashi'un fi salatihi. To haka kake cikin sallanka, baka tunawa da shagunanka, matanka, 'ya'yanka, waye, wata hayaniya ta duniya.
Hankalinka wajen Allah yake, dan almusalli yunaji rabba. Duk mai sallah yana ganawa da ubangijinsa, sai za mu lalace. To ku shirya, ku shirya ganawa. Tufanka ya zama tsaf, tunaninka ya karkata zuwa gare shi. To wannan kaya da kai ne khashi'un fi salatihi. An fahimci wannan? To mun ji siffa nawa? Ɗaya. Suna da khushu'i a sallar su, su mu'minai. Siffa ɗaya kenan, je ka gaba.
والذين هم عن اللغو معرضون.
Yawa, kaji siffa biyu. Wallazina hum anil lagwi mu'ridun, ba sa ashar, ba sa ashar. Allah, mumini baya ashar. Ku riƙe wannan. Lagaw shine ashar, shine batsa. To wallahi duk mumini mai kamammen kai, in ya ji ma dai toshe kunnen, zaka ji na cewa uzu billahi, uzu billahi, ya ji an yi ashar, in ba mumini ne. Duk wanda kaga yake ashar, wallahi ba mumini ba ne, dan tasha ne. Shine gaskiyar magana. Wallazina hum